Jama'a, salamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan da kuke gani da bindigogi guda biyu a hannunsa dan fashi da makami ne. Allah Ubangiji madaukakin sarki ba mu na sa'a. 'Yan sandanmu na Operation Puff Adder, wato Kankace Kobo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sabon Gari, wato CSP Manir Madugu, Allah ya taimake mu muka kama shi bayan wato sun fito da yunkurin yin fashi da waɗannan makamai da koga a hannunsa. Amma dai gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka?
Emeka John.
Na?
Emeka John.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
A Sabon Gari.
To, ba mu labarin wannan bindigogin da muka ga guda biyu a hannunka, me ake da su?
Wani shago muka je ne, a sai ya ce a cikin shago na ana sai da ana yi POS. Shi ne muka je za mu ansa kuɗin gurin.
Ban gane za ku amso ba.
Shi ne muka je za mu fashi a gurin, za mu ansa kuɗin na gurin din.
Wane irin amsan kuɗi za ku yi?
Kuɗi ne gani yake da shi. Za mu je mu ansa kuɗin ne.
Ku amsa ko ku kwata ko Ku yi masa fashi?
Mu kwata. Mu masa fashi.
To, dama kai dan fashi ne?
Mm-mm.
To, ba mu labarin ya aka kuka kai da wa kuka shirya wannan fashin.
Yaron sunan shi Ezekiel. Bayarabe ne, sai kuma wani yaro kuma Abba. Wancan Hausa ne, Bahaushe ne. Dama ko sati 2 ban kai ba na fito daga wannan kurkuku, case na rigima wanda aka min wata 6 ba tara. Ji na fita da shi na je gurin matana, na zama ina da yaya guda biyu, na zama da ita. Shekaran jiya na dawo, ranar shekaran jiya na dawo sai na haɗu da yaran. Dama yaran a wancan zaman na yi a gurin Dutse na wata 6 na haɗu da shi, shi na ya ma na gan shi a gurin. Amma ba san case ɗin ne ya kawo shi ba.
Matar taka ina take, a wani gari take?
A Benue take, amma ta dawo gari, ta dawo jiya. Ashe tana kan mota jiya, ban sani ba.
To, yanzu dai gashi an kama ka, ya kake ji a ranka?
Ya, ni da gawa, na ji ni da gawa mu duk ɗaya ne.
Na?
Da na babban kuskure ne ya rayuwata, ina ji ni da gawa duk ɗaya ne.
Babban kuskure kai?
A rayuwata.
To, yanzu kana da wani regret ne a wannan abu?
Ina da regret sosai ba.
To, yanzu me kake so a yi maka?
Gaskiya wannan halin ni na jaza kaina.
Na?
Wannan halin ni na jaza kaina, Ubangiji ciki dai sai ban san abin da zan iya cewa.
Da me da me kake sha na shaye-shaye?
Shaye-shaye? Indai ba wai giya ba ne, ba abin da nake sha.
Na?
Indai ba wai giya ba, giya kuma pami ne, irin palm wine ɗin nan shi nake sha.
To, kamar yadda kuka gani, gashi daidai yanzu haka kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda za a faɗaɗa bincike. Wanda yanzu haka abokanan nasa ma da suke aika-aika, kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarnin duk inda suke a kamo su, kuma da zarar an kamo su za a haɗa da shi a gudanar da bincike a gurfanar da su a gaban kotu. Allah ya kare mu daga sharrinsu.